Rumfar mai shayi. Faɗakarwa muke rumfar mai shayi. Faɗakarwa muke a rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Rumfar mai shayi majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Bismillahi ya rabana sarki Allah. Rumfar mai shayi. Ga faɗakarwa ga 'yan uwa zan yo jin. Rumfar mai shayi. Faɗakarwa muke rumfar.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina kwana mama? Ina gajiya.
Na gajiya.
Ya aiki. Khadija ya kike? Lafiya ƙalau. Ta bani ƙosai na 100.
Yauwa.
A yauwa Khadija.
Na?
Ki dan miƙo min ƙosan nan mai zafi amma.
Tom.
Yauwa. Assalamu alaikum. Ala buɗa. Gaskiya ne na gida. Wallahi noma. Wallahi sai godiya. Malam Habu shayin gayu.
Ki gaida gida. Aha.
Ahmadu namu.
A gaskiya Malam Habu ina jinjina irin ƙoƙarin da kake yi na taimakawa samari bagware da 'yan zaman banza wallahi na wajen ciyar da su a gurin nan. Ba da ban kai ba da ba a san inda Isma'ila zai sa rayuwarsa ba.
Godiya nake.
To, wai kai me kake nufi ne? Me yake nufi da wannan maganar Amadu?
Me nake nufi kuwa? Dare da rana ko da yaushe kana rumfan nan. Ba abin da ka iya sai cika kundinka, ka zauna a gurin nan kana cika kundinka. Ba dole ya Malam Habu addu'a ba?
Wai ana yana cika kundu sai ka ce wai wata budurwar kaza.
Kyalen da shi ya tambayi Malam Habu din idan ya taɓa bani shayin kyauta. Da kuɗi na nake siya.
Ai bari in gaya maka ni ban da ni saboda ina da ƙanni wanda suke min ɗumame ko tafashi. Idan na samu wani ruwan shayi na zo nan shagon Malam Habu ko kuma in ce rumfan Malam Habu sai in danna ciki na. Kai kuwa fa an yi an yi kai aure ka ƙi, an yi an yi kai aure ka ƙi. Ka zo ka aure rumfan ma ko da yake ka aure rumfan Malam Habu.
A'a kaga gaskiya ka sa Ismaila ido da yawa. Haba. To magana aure ainihin Allah ne kuma ko?
Kaga Malam Habu bar wannan maganar, yanko min biredin naira 150 ka shafe shi da bota, amma yau shayi kakkai min haɗin kauri. Iya kofi za ka samu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mama? A ina kwana?
An tashi lafiya?
Lafiya lau Ahmad.
Na gajiya.
Yawwa.
Ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Yawwa, Khadija?
Na'am ya Ahmad, ina kwana?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ya gajiyan jiya kuma?
Dan Allah ya Ahmad ka yi haƙuri. Wallahi bacci ne ya ɗauke ni.
Aho, ai na yi tunanin ko saurayinki ne ya zo, ya sa kika fita kika bar wayan a cikin ɗaki. Kika bar ni kuma da waya ina ta danne danne.
Saurayi kuma ya Ahmad?
To.
Ai ni duk faɗin garin Kafin Malam bani da wani saurayi. Idan kuma kana so in yi ne to sai in yi.
To ai ba wai yin saurayin ne ba kyau ba. Kin gane? In dai za ki samu wanda yake son ki na kirki mai abin yi sannan wanda zai bar ki ki karatu, ai abu ne mai kyau.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Habu mai shayin matasa.
Allah gafarta malam.
Ina gajiya.
Ashe ana nan?
Lafiya lafiya kalau wallahi.
To madalla.
Yaya gida?
Wallahi mun gode Allah.
Kai, Malam Habu dole ka tara matasa a gurin nan naka.
Na'am.
Wannan hoton 'yan ƙwallo da ka liƙa, ka san matasan zamanin nan suna sha'awar wasan ƙwallon ƙafa.
Eh, ƙwarai da gaske.
Dole ku ka ja hankalinsu.
Ka yi haƙuri, insha Allahu idan na koma gida zan turo maka da amsoshin tambayoyinka gaba ɗaya ta mail ko kuma ta WhatsApp.
Shikenan, ba komai. Amma fa ki sani, idan kika sake jirga ni ko, wallahi ba za mu shirya da ke ba, mun ɓata kenan kwata-kwata.
Insha Allahu ba za mu ɓata ba, ka san fa ni da kai mutu ka raba.
Wato maƙota na je, sai na ga wani guri an cika tab a gurin mai shayi.
Da kyau.
Ashe kusa da shi akwai gidan kallon bal da kuma abubuwan bal. Sai ni ma na shigo na ce, a to ai in ka zo gari ba sai ka zo su ba?
Kai ba sai ka bi ta abin nan ba.
Yawwa, me za a bayar?
Ƙwarai, biredin za a bani.
To biredi?
Eh, gashi.
To na ɗari, to madalla.
Na 500 za a bani.
Eh.
Malam Habu mai shayin matasa.
Wallahi tallahi godiya nake.
To Allah ya taimaka.
Amin amin. A wannan yayi.
Eh, alhamdulillah.
Wannan yayi.
Alhamdulillah.
Ai za ka ji shi wani sabon kamfani ne.
Ah, sabon kamfani ne wannan.
Za ka ji har da mota.
To alhamdulillah.
Na gode.
Za mu gwada mu gani.
To madalla, Allah ya taimaka.
Madalla yawa.
Madalla.
Na gode.
To shikenan.
Kai dama Nasara munafunta ta kake yi ko?
Munafuntar ka kuma?
Eh mana.
Ni kake gaya ma haka?
Gashi ka zo kana soyayya da budurwata Khadija?
Kamar ya soyayya?
Ƙwarai kuwa, alhalin ka san duk duniyan nan ba wadda nake so kamar ta.
Ni na ce maka ina soyayya da ita ko kuma a bakin duniya ka ji cewa ni ina soyayya da ita?
Ni na gani da idona. Gashi na wani cewa kake yi wai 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 za mu ɓata, ita kuma tana wani cewa wai kai da ita mutuka raba.
A
Wai shaye-shayen naka yau a kaina za ka faɗa?
Wallahi munafunci bai yi ba wallahi tallahi. Cin amana bai ba. Allah.
Kai gayu, yau kuma wace irin ƙwaya ka je ka ɗebo?
Ni kake tambaya wace iri na sha? Ni kake cewa ɗan ƙwaya?
A'a, to ba zan ce maka ɗan ƙwaya ba, me marabar dan ba da faɗa? Fi sabilla irin wannan kalamai da kake gaya wa Nasara, ai yayi kamancece na don ne je shawu.
Ban ga laifinka ba wallahi, nonsense.
Wato Amadu, duk irin yadda Props yake wayar da kai akan ƙwaya, yake faɗakarwa kan ƙwaya ga samari, ina ga gayu bai taɓa saurara ba.
A'a, bai sani ba. Dan da ya sani da ya yi wa kansa faɗa ya je ya shiga da'irar tubabbin matasa 'yan shaye-shaye, kaga da ya rabota da ya sama kansa lafiya.
Ai kun san wani abu da kuke wannan maganar ko? Sai kuka tuno min da discussion da muka yi jiya a filin ƙwallo. Wato faɗakarwar da Prof yake yi game da matasa su daina shaye-shaye ba ƙaramin tasgaro ya jawo wa 'yan siyasan nan ba.
Ƙwarai kuwa Nasara, ai su a gurin 'yan siyasa hakan da Prof yake ba ƙaramin daƙile su yake kuma yana ba su naƙasu akan abin da suke ba. Domin da yawa daga cikin matasan sun daina aikata ayyukan da suke sa suna yi.
Sosai.
A kaga ko irin wannan ci gaban dole 'yan siyasa na Kafin Malam ba za su so irinsa ba.
Ina fa, ina, ai ba za su yi farin ciki ba.
Domin dama su ne suka yi ɗaukan nauyin matasa su ba su kayan shaye-shaye su bugu su kuma ba su makamai su je suna saran junansu. Kaga me za a yi da irin wannan? Ya kamata matasa mu hankalta, mu waye, mu san me yake mana ciwo.
Ƙwarai kuwa, ai ka san wani abu? Yanzu kusan kaso 70 na matasan nan masu shaye-shaye gabaki ɗaya sun daina shaye-shayen, sun koma sun kama sana'a suna yi. Yanzu local government workshop aka kai su saboda su samu su goge akan sana'o'in da suke yi. Kaga wannan ai ba ƙaramin ci gaba ba ne ko?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ƙwarai ƙwarai da gaske.
Wallahi kuwa duk barazanar da ake yi wa Prof 100% da hannun su sa hannun 'yan siyasa. Bisa dalilin yana ƙoƙarin yau ya daƙile dukkan wani ƙalubalen da yau 'yan siyasa suke jefa matasa a wannan garin namu.
Wallahi haka ne, haka ne. Maganan ka gaskiya ne.
A daidai muke da mu ba da dukkanin gudunmuwa ko kuma in ce goyon baya akan wannan tsari da aka zo da shi.
Ba komai Malam Habu, ai addu'ar da muke ta yi a kullum Allah ya ci gaba da ƙarfafar gwiwoyin Prof ya ɗora ayyukan alheri da yake ta yi a wannan garin. Bi jahi annabi da alƙur'ani.
Idan kun gama gulman ina son magana da kai.
Kai, su waye suke gulmar a nan gurin?
Me kuke yi to in ba gulma ba?
A nan kake so ka yi maganan da ni ko kuma so kake mu keɓe?
Eh, a nan ma zan yi magana da kai.
To ina jin ka.
So nake in ja ma kunne, ina ganin mutuncinka wallahi. Ka fita daga sabga yarinyar nan Khadija ina gaya ma.
Za ka ja mu kun.
In ba haka ba wallahi zan ɗau mummunan mataki a kanka.
Kai?
Mummunan mataki a kaina ni?
Kwarai kuwa.
Ni?
Kwarai kuwa. Saboda akan Khadija ba abin da ba zan iya yi ba wallahi. Na gaya ma.
Amma yaron nan baka da kunya.
Allah na gaya.
Wannan shaye-shayen da kake bai gaya ma gaskiya ba, amma na san maganin ka.
Kin banza kawai, munafukai.
To shikenan, zan ga rashin kunyan ka yau.
Nasaran wai?
A ba shi haba ba shi.
A Kamar magana.
Kira duk wanda zai
Kamar magana.
Kaga dawo manto.
Ani dama ba zama na zo yi ba.
Da dai ka da ka zauna.
A yi haƙuri dan Allah.
Renin hankali.
Ka gan shi.
Kana ƙaryen iskancin ka ne wallahi. Da yau na sa an yi maganin ka wallahi.
Ya san me za a yi, shi yasa ya gudu.
Ina jin kamalan Habu.
Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Rumfar mai shayi, majalisar